To sai Allah yake cewa a nan, yake cewa to tunda mutanen nan wanda suka shiga musulunci gaba ɗaya, to in alkhairi ya same su sai su yi murna, in sharri ya same su kuma wato sai su yi baƙin ciki, sai su juya akan addininsu da suka baro ɗin nan, sai su ce za su yi ridda. Allah ya ce zalika huwal fi dunya wal akhirah, sun yi asara a cikin duniya da lahira masu irin wannan siffa. Zalika huwa khusranul mubin, wannan shine hasara mafi bayyana ko kuma bayyananne in ji Allah. Saboda me?
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Yad'un, Allah ya ce to irin abin da aka suke kira min dunillahi wanda ba Allah ba, ma la yadurruhu, wato ba zai amfanar da su da komai ba in suka kishi, wato ba zai cutar da su da komai ba, wa ma la yanfa'u, kuma ba zai amfanar da su da komai ba, tunda in sun bar shi ba zai cutar da su ya hana su iska ba, ya hana su oxygen wanda suke sheƙa ba, ba zai don sun ki bauta mishi, wato don sun ki bauta ma gunki, wato gunkin ba zai sa musu ciwo ba, don sun ki bauta ma gunki, gunkin ba zai talautar da su ba, don sun ki bauta wa gunki, gunkin ba zai hana su aihuwa ba, don sun ki bauta wa gunki ba zai hana su arziki ba. Ina fata an gane. Ma la yadurruhum, ba zai cutar da su da komai ba. Haka kuma inda za su bauta wa gunkin, wa ma la yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su da komai ba. Ina fata an gane. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake cewa ma la yanfa'uhum, ba zai amfane su da komai ba. Wannan mutumin da ya riƙe gunki yana bauta, kaga ai addinin Hanifa ne, ai maganan an ɗauko Makka, Makka kuma kun ga Kaban nan ba a gunki a ciki. Lokacin tunda manzon Allah aka yi fatahu Makka, gumaka 360 aka cire shi. To tunda wannan sura madaniya ne, yana magana ana tsarkake dodanni, kuma Larabawa suna bautan Lata, suna bautan Uzza, suna bautan abun nan wato Manata, suna bautan kuma wato Hubal. Waɗannan Larabawa wannan gumakansu ne wanda suke bautan shi. Amma tunda ba tarihin gumaka nake yi ba, da na ba ku tarihin daga ina aka kawo gunki kaza. Ita Uzza ɗin nan mace ce, mace ce a wani wato a jikin itacen magarya. Har wani ya je ce ma manzan Allah, ai Uzza na sare Uzza. Manzan Allah ya tambaye shi ya ce yaya Uzza yake? Sai ya faɗa masa ya ce ba Uzza ba ne. Shine ya koma na biyu sai zo ya ce masa ai mace ne. Sai manzon Allah ya ce eh mace ne Uzza. Kuna ganewa ko? To za mu yi bayani ɗan can gaba kaɗan, ku riƙe wannan bayani. Allah sai ya ce to tun da haka ne, zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine wato ɓata mafi nisa. Gashi gunki ne kai ka sassaƙa, itacen ƙirya ne misali, ƙila itacen ɗinya ne, ƙila itacen marke ne, ƙila itace ne wanda mahogani, itace ce mahogani wanda sari, kasan gunkin ma ba a yi da itacen da wato ƙwari yake cin shi. In kai gunki wanda ƙwari yake cin shi, shi Allah kuma ƙwari ya zo ya cinye shi. To in za a yi gunkin ana sassaƙa shi ne da ice ko na mahogani. Shi mahoganin wato ƙwari baya cin shi, kun gane? Ko iccen ɗinya ƙwari baya cin shi, ko iccen maɗaci ƙwari baya cin shi, wanda kuke rufi da shi, kun gane? Waɗanda woodwork, wanda suka karanta woodwork, in ina maganan nan sun san wato katako katako kala kala ne. Ba kowane katako ba za ka ɗauko ka ce za ka yi gini da shi. In ka ce za ka yi rafta da shi, in an yi shekara ɗaya kawai za ka ji katakon ya rubza a ɗakinka. Ana ɗaukan shi yasa iyayenmu na da da azara suke yi. Waɗansu wurare kabari wannan da azara suke yin kabari saboda baya burmawa. Waɗansu salga da azara suke yi saboda baya rubzawa. Sa'annan ina irin ɗaki gidan sama da ake yi old school na da, na yanzu ai ana sa rodi ko? To na da azara ake sakawa, itacen azara ko na dabino, in aka ɗaɗɗaga to in an shirya da shi ake ɗakin saboda baya rubzawa, kun gane? To mutanen da in za su yi gunki suna neman itace wanda ba zai zama ƙwari ya ci jikin shi ba. Ina fata an gane. Duk da haka in za a yi ma sai an shafa mishi zafaran, sai an shafa mishi zuma. Idan mun je can gaba shi ma ku aje wannan ayan zai yi amfani, magana nan zai yi amfani. To shine Allah yake cewa in har mutum zai riƙe dodanni da kanshi zai sassaƙa, da kanshi zai je ya sayo, in ma bai iya sassaƙa ba ya je ya sayo da kuɗinsa. To in har haka ne, Zalika, Allah ya ce to wannan abin da muka ambata muku, ma la yadurru, ba zai cutar da ku da komai ba in kun bar shi, wa ma la yanfa'uhu, kuma in kun bauta mishi ba zai amfanar da ku da komai ba. Zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata bata mai nisa.